Buba yace da Abdulaziz ya ga Atiku mu gaisa, ya kamata a je a gaisa ko? Suka yi suka gaisa, wannan ɗan bidiyo da aka gani. To su dama mutane Atiku neman kullum neman sanadi suke, sun ga irin wannan jarumi jagoran APC rabin Najeriya Abdulaziz Yari mai dubin arziki mai alkhairi ya je ya gaisa da mai gidansu, ba dole su buga a jarida su ce ga labari sabo ba.
Idan kura ta cinye ɗanta, yunwa ne ko menene ya faru?
Yan kura ta cinye ɗanta, a ta ce ta bi ta ko tunda tana cinye ya wasu dama.
Eh. Yanzu haka ana zargin gwamnan Kano Abba da sa baki wajen tsige kakakin majalisa na ƙaramar hukumar Kumbotso saboda ya yi turji ya ce ba zai bi 'yan a ci daɗi lafiya ba, yana tare da Madugu wanda ya masa rana. Yanzu haka an ce an tsige shi.
To ba buƙatar gwamna ya zuba ido a yi masa ke da ba ruwa, babu buƙata. Idan ya lura kana ma da rauni ya take ka. Ai lokaci ne da Kwankwasiya ƙarama da Kwankwasiya babba. Wannan duk ya ce bai iya ba a kautar da shi, babu laifi. Mulki ba karya ba ne.
Alhaji Garba dan ya ce a je shi baya cikin tsarin a ci daɗi lafiya sai a je a tunkuɗe shi.
To me yana rawa kaga ni ba cewa ne a yi ba ko yi ca kai an yi ko?
Eh.
To yanzu Abba zai zauna da mukiya kawai zuba musu ido saboda shi bai san kansa ba.
To ai an ce cin kasuwa da miki ya zama dole, ya za a yi da wannan magana?
Ya zama dole, amma kan ka ganye ka san shi, in ka sani sai ka ɗauke hajjar ka ka bashi guri, ba kai ba shi. Ai kan ka san muke ne zaka ci kasuwa da shi, Kabiru.
Yanzu Alhaji Garba, Kwankwason da shi ne ya kawo gwamna ya kawo kowa, shi za a yi haka?
Mu a wurin mu Allah ne ya kawo gwamna kuma shi zai kuma bashi gwamna, amma Kwankwaso tabbas ya yi ƙoƙari ya taimaki Abba, ya nuna Abba. To wannan nuniya ma mara riba irin ta ma ana bin tutiya.
Alhaji Garba, kar ka manta duk wanda ya siyo rago ko ya sa wuƙa ya yanke shi ko ya kai shi kasuwa ya sa wani ya yanka shi fa.
A'a, ai ba bawa bane, ba zuga ba ce, ba zan hana Abba yi wanka da sabulu ya sa turare ba. In ya ga abin da zai bata masa rai ya kauce ba shi guri, shi ne daidai. Ba na son ka, ba ka so na, ka ban min kaya na ban maka kayan ka, babu laifi wannan ai, Kabiru.
A wannan rana ne aka kaɗa hantar duk wani ɗan jam'iyyar APC a doron Najeriya baki ɗaya. Bayan fitar birtin birtin nan labarin cewa Sanata Yari ya faki idan 'yan gari ya gana da Atiku cikin sirri na jam'iyyar ADC. Abin da Garba Kore ya ce a tashi kansa sai da juwa da hajijiya ta juya shi. Amma daga bisani bayan ya taɓa alli ya gano wancan labarin ƙarya ne. Wannan ta sa ya zo da gargaɗi ga kashedi cewa dan Allah a daina yaɗa ƙarya.
Mutum yana so ko baya so, Abdulaziz ya ne zuciyar APC a Najeriya. Ai in baka manta ba, a kwanaki ma an yi wata magana. An je taro bila, Abdulaziz Yari ya wata kalma ya ce aiki ya masa yawa, haka duba fafutukar da yake ya kamata a yi ma adalci. Amma sai mutanen ku 'yan jarida suka juya labarin suka ce ai Abdulaziz Yari ya ce shugaban kasa ba shi yake juya Najeriya ba, na kusa da shi ne suke mulki a Najeriya. Haka aka ta surutun nan na banza.
Alhaji Garba, in ka hango hayaƙi sannan a hankali zai kai ka wuta.
Eh, hayaƙi alamar wuta ne. Amma dai labarin nan yadda ya ce haka na gaya ba. Kuma yanzu a jiya shi mai girma Abdulaziz Yari zai je garin Talatan Mafara, zai je ta'aziyya an masa rasuwa. Da shi da mutanensa sun je iya sun haɗu a reception, abinda kuke kira madakata kafin fasinja ko?
Na'am.
Daga nan shi ma mai girma Atiku ya zo yana sun haɗa iya ne. Kaga ka zo na zo, Shehu Buba yace da Abdulaziz Yari ga Atiku mu gaisa, ya kamata a je a gaisa ko? Suka yi suka gaisa, wannan ɗan bidiyo da aka gani. To su dama mutane Atiku neman kullum neman sanadi suke, sun ga irin wannan jarumi jagoran APC rabin Najeriya Abdulaziz Yari mai dubin arziki mai alkhairi ya je ya gaisa da mai gidansu, ba dole su buga a jarida su ce ga labari sabo ba ko?
Alhaji Garba, in ka ji kishin kishin da labari fa.
Yadda na baka labarin na aga bidiyo nan ka sa dan ka gare dan ka huce wai ko ka huce.
Ka san taken da aka yi jita jita.
A eh, taken mene?
Ka bar ta ka bar labari mai romo, ka kama ta ka kama labarin ƙarya, saboda haka sai ka san yadda za ka yi.
A jita jitan ta turaburar da ni ba nake wannan maganganu, tambaye ni nake baka labari cikakke ga daga inda yake ga yadda aka kare shi.
Amma kai lokacin da ka ji labarin me ya faɗo ma a rai?
Ana san ba za ta yi ba saboda suna neman wukar gindime. Ka san ita wannan jam'iyya ta APC ba wanda yake shiga. Kuma gashi mu muna ta karɓe gwamnoni. Suna da ciwon ran a ce a Najeriya su kaɗai suke kiransu, su kaɗai suke rawar su. Ba wani babba da zai ce da kai na wanke kafata na bar sanata ko na bar gwamna ko na ɗauki gwamna nasu kutun na tafi jam'iyyar ADC, babu. Ta Allah yadda za su tsorata Tinubu, a'a bari mu dawo da Tinubu mu karɓe Abdulaziz Yari zai zo gurin mu mun gana sirri da shi, wannan ita ce dimokuraɗiyya. Ai shi Tinubu ya san wane Yari ya san Tinubu.
Alhaji Garba, in tambaye ka.
Bismillah, Kabiru.
Idan kura ta cinye ɗanta, yunwa ne ko menene ya faru?
Yan kura ta cinye ɗanta, a ta ce ta bi ta ko tunda tana cinye ya wasu dama. Tunda tana cinye ya wasu, ta cinye nata, a ta ce ta bi ta. Me yasa kai wannan maganar?
Na ji kana ƙoƙarin kare abin da yanzu gashi ta 'yan ƙasa sun ɗauke shi a matsayin hujja.
Ni ba karewa nake ba. Ai darajar ka in ta zo lokacin ka ya zo dai ka toshe kunnen ka. Ko ba haka bane? Kar ka manta fa, kowa da zamaninsa. Wani zamaninsa kaga ai ba daɗi. Yanzu baka gama dan aiwa jam'iyyar APC shari da jamhuru ba, sai ka ɗauko wani shugaban 'yan ta'adda aka sa ya karɓi katin abin APC, wai ɗan jam'iyyar APC ne. A ce ɗan APC ne mana. Ai ita APC ta riga ta yi girman da sai dai a yi haƙuri.
A na ji Garban gaya ma wata magana, zaka yadda?
Aman, Kabiru.
Ba a ja da kura a jeji, a tikun nan komai na iya faruwa, kuma sannan a hankali dai.
To menene zai faru? Menene muke gudun kuma ya faru? Ai dan ma ana wannan ce sai ku ce ne mu ma muke faɗa. Ai ba za su faɗa mu shiru ba. Magana ce ta faɗin faɗa ta siyasa. Kana da bakin magana, muna da bakin magana. In ta mana adawa, kan mu karɓa adawa mai tsafta, amma za mu kare mara tsafta. Ai ba za mu yadda da shugabannin mu shari da kazafi ba. A ce wai Abdulaziz Yari ya tafi gidan Atiku, wannan gidan?
Amma ai ka san Malam Bahaushe ya ce ba a jin sanyi sai an shiga ruwa.
A bidiyo nan na tura maka, gashi nan ka kunna, duk manyan da suke zuwa Abuja su hau jirgin private.
Suna tara tara don su tare ka, kayi nisa, kana gaban dubu ko a ƙasar ina makusa. Yaro da kori ba sai ya riƙe tare talasa da kwai ya iske dutse ya ishe shi yayi gawa mahasada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa.
To wai ne ma abin zafi a ciki? Yan jam'iyyar APC ba za su kai da yan jam'iyyar APC ba, ba za su kai da yan jam'iyyar PDP ba?
Kowa dai da tsufa sai ya tsufa, in dai da rai da rayuwa.
Ai ka ga duk su gama gudun su a kama su. Jam'iyyar APC ta riga ta yi nasara, ba su gudu ku gudu. Kowa yana ji zai kari, kowa ya gama dabara. Abdulaziz ya riƙa yi haƙuri, da kai da mutanen ka muna baku haƙuri. Jam'iyyar APC tun daga kan nan tawi zuwa kan shugaban kasa zuwa kan shugabanni na kasa, tun daga kan mazabu, wanda yake jin wani abu a zuciyarsa na darwai a matsayin cewa Abdulaziz Yari zai bar jam'iyyar APC, ba wanda yake tunanin wannan. Bai tafi ina ya tafi ina, bayan su suka gina, su suka kafa, su suka raine ta, kuma su suke riƙe da ita. To ita tafi ina wahi?
A karnin baya nemi zama shugaban majalisar dattawa bai samu ba, yanzu shi ma yake ƙoƙarin ya rama abin da kuka yi masa.
Su ma da a ai ba man laifin komai ba, ba wanda ya bata masa a zancen sanatoci. Wannan lokaci ne na harka ce ta mulki, ya fito ya nema an ba shi haƙuri, an ce a kallaci musulun ta yi musulun, kar a zo a sake haɗa musulun ta musulun a majalisa. Wannan ai duk ɗan Najeriya ya san masalar da aka yi gyara ne wannan, gyara gaba gyara baya. Mu abin da za mu gaya mutane.
Naira tiriliyan 9 jihohin Najeriya suka karɓa a shekara ta 2025.
Ana magana ne akan gwamnonin Najeriya, abin da aka danka musu naira tiriliyan 9. Ka san me ya kawo wannan magana, Kabiru?
A'a na baba.
Shugabannin ƙasar Najeriya har suka gama mulkin su, suka gama ikon su da abin da suka zaga suka zagayo. Akwai shugaban ƙasar ma da har ya gama mulki abin da ya baiwa shugabannin gwamnonin Najeriya naira miliyan 700. Akwai wanda ya gama, kana ji? Akwai wanda ya gama mulkin sa a tiriliyan 1, akwai wanda ya gama tiriliyan 1 da biliyan 200, akwai wanda ya gama mulkin sa abin da ya bai gwamnoni har ya gama naira tiriliyan 2.5. Shine aka fi mamaki. Shugaban ƙasar Najeriya Tinubu a shekara 2 da 'yan watanni 5 ya bai wa gwamnonin Najeriya naira tiriliyan 9 su yi wa talakawa aiki. To wani gwamna ne zauna a jam'iyyarsa? Wa zai zauna?
Amma Alhaji Garba, an ce an yi shuka ta yi kwafi ba ta fitowa ai.
Ta kaga ai labarin nan rahoto aka fito da shi na ƙoƙarin Tinubu da fadar shugaban kasa Tinubu da ƙoƙarin jam'iyyar APC wajen kyautatawa gwamnoni, su kuma gwamnoni da niyyar su kyautatawa talakawansu, local government ba local government, a ba su haƙƙin su, su fi da su kawo rijiyar burtsatse, su yi abin da ya kamata, su yi empowerment a ƙauyuka, a gina asibitoci da makarantu, a bada ilimi, a bada lafiya, a tabbatar da tsaro. Mun gode.
Alhaji Garba, ina matsayin kuɗin jini a wajen musulman kirki?
Ai shi musulmin kirki ya san kaddara ai, kuma yana karɓar ta. In ka ga jini, a kaddara ce da tsautsayi take kawo shi ko? Ba wani mutum da zai ce a fidda jini don a raba kyauta ko don a gani a yi dariya. Kaddara ce take kawo shi. Amma kuma an ana zaune lafiya aka ba da kayan aiki ga shugabanni. Ya kamata mai girma fadar shugaban kasa ta fito ta bayyana wannan ra'ayin cewa a Najeriya fa ga abin da muka yi, ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Babu laifi a nan ai. Ai babu laifi. Wani gwamna ya fito.
Amma fa daidai lokacin da kake cewa an ba gwamnoni kuɗi, har yanzu talakawan ƙasa na tsitsitsi da matsalolin da suke ganin cewa ku ne kuka haifan musu.
Talakawan Najeriya ba kaɗan ba ne, kuma Najeriya ba kaɗan ba ce. Shugabannin Najeriya.
Ba za mu raina ƙoƙarin su ba. Kuma muna ƙara kira ga gwamnoni, to kun ji kukan talakawa dai, ku ƙara buɗe hannunku, ku ƙara buɗawa. Kuma gashi nan da sannu kowa zai ga abin da ake yi. Ai ƙarya ba ta yaya. Duk abin nan da muke faɗa da mu da ku, ku faɗi taku, ku faɗi tamu, yan adawa su faɗi tasu. Su talakawan ai da su ake mulkin a Najeriya, binne su aka yi ba, suna nan. Saboda haka mun gode fadar shugaban ƙasa da ta fito da wannan rahoto. To muna ƙara kira gare ta ta ƙara kuɗi a jihohi, a ci gaba da yawa mutane gadoji da manyan hanyoyi.
Alhaji Garba, mu dawo harkokin siyasar jihar Kano domin ƙura ta tashi. Yanzu haka ana zargin gwamnan Kano Abba da sa baki wajen tsige kakakin majalisa na ƙaramar hukumar Kumbotso, saboda ya yi turji ya ce ba zai bi 'yan a ci daɗi lafiya ba, yana tare da Madugu wanda ya masa rana. Yanzu haka an ce an tsige shi.
To ba buƙatar gwamna ya zuba ido a yi masa ke da ba ruwa, babu buƙata. Idan ya lura kana ma da rauni ya take ka. Ai lokaci ne da Kwankwasiya ƙarama da Kwankwasiya babba. Wannan duk ya ce bai iya ba a kautar da shi, babu laifi. Mulki ba karya ba ne.
Alhaji Garba, dan ya ce a je shi baya cikin tsarin a ci daɗi lafiya, sai a je a tunkuɗe shi.
To me yana rawa kaga ni ba cewa ne a yi ba ko yi ca kai an yi ko?
Eh.
To yanzu Abba zai zauna da mukiya kawai zuba musu ido saboda shi bai san kansa ba.
To ai an ce cin kasuwa da miki ya zama dole, ya za a yi da wannan magana?
Ya zama dole, amma kan ka ganye ka san shi, in ka sani sai ka ɗauke hajjar ka ka bashi guri, ba kai ba shi. Ai kan ka san muke ne zaka ci kasuwa da shi, Kabiru.
Yanzu Alhaji Garba, Kwankwason da shi ne ya kawo gwamna ya kawo kowa, shi za a yi haka?
Mu a wurin mu Allah ne ya kawo gwamna, kuma shi zai kuma bashi gwamna. Amma Kwankwaso tabbas ya yi ƙoƙari, ya taimaki Abba, ya nuna Abba. To wannan nuniya ma mara riba irin ta ma abin tutiya.
Alhaji Garba, kar ka manta duk wanda ya siyo rago ko ya sa wuƙa ya yanke shi ko ya kai shi kasuwa ya sa wani ya yanka shi fa.
A'a, ai ba bawa bane. Rago ko ai kaga dabba ce baiwa ce, yanka ta zaka kai amfani da ita. Shi ma bawa bawa ne ko? Ai dan ka taimaki mutum ba za ka mai da shi bawa ba. Ka da Kabiru. Mu ba ma shiga faɗan ɗa da uba, kullum cewa muke a yi haƙuri a zauna lafiya. Amma dai
To a yanzu ga shi kana zuga ɗan cewa eh ya ɗauki mataki ya cire takalmin ƙarfen oga ya tattake kowa.
Ba zuga ba ce, ba zan hana Abba yi wanka da sabulu ya sa turare ba. In ya ga abin da zai bata masa rai ya kauce ba shi guri, shi ne daidai. Ba na son ka, ba ka so na, ka ban min kaya na ban maka kayan ka, babu laifi wannan ai, Kabiru.
Na baba, da mai za a rufe saboda lokaci?
To muna godiya ta musamman ga 'yan Najeriya masu kyakkyawa addu'a akan ƙasa. Allah tabbatar mana da tsaro a Najeriya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.